Mace za ta lallaba mijinta da haƙuri bayan sun rasa 'yarsu. Mijin baya nan fa 'yar ta rasu. Da ya dawo gida, ta ce kafin ya dawo ta faɗa ma duk wanda suka san mutuwar 'yar, ta ce kar ku gaya mashi mutuwar, ni ne zan gaya mashi da kaina. Kawai wanda ya gaya mashi ya ce shi ta rasu, ni zan gaya mashi da kaina. Ka je da mata suke da haka, sai a ɗauki darasi. Da ya dawo gida, har ta gama shirya yarinyar, ta mata likafani, ta yi komai, ta aje ta a gefe. Uwar ta yi wanka, ba ta nuna cewa yar ta rasu ba, ta yi wanka, ta sha turare. Da ya dawo gida, ta tarbe shi, ta yi mishi duk abin da mace take namiji. Kai, aka ce a daren, a ranar sai da ya sadu da ita. Saboda wa? Ƙanshin turaren da ta sa ranar da jan hankalin da ta mashi don ta kwantar mai da hankali, ta yadda in ta ba shi labarin ba zai firgice kamar yadda an ba shi labari baga tatan ba. Amma yanzu nan kana daga ofis, za a bugo maka waya, a jeho maka wani bala'i. Ranar aikin ofis ya gagara. Wasu ba su da fikihu haka, ba su da tunanin cewa a ina kake, watakila ma tuƙi kake, a gaya maka kaza za ka rude, watakila ka je ka samu accident. Yana gamawa, yana gama wannan, aka shiga wannan matakin, baya dawo cikin hankali, ci hayyacinsa, ya zo yana hutawa. Sai ta same shi, ta ce, "Da Allah in tambaye ka mana." Sai ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Misali ne mutum ya baka aran abu, ya baka aro." Ya ce, "Ina jinki." Da ka yi amfani da abin, sai ya zo ya buƙaci abinsa da ya baka aro, za ka mayan masa ko ba za ka mayan masa ba? Ka da ta biyo mushi. Sai ce, "Me zai hana mutum ya ban aran abu, sannan ya buƙaci abinsa, sannan in kasa mai masa? Ai na yi butulci, zan mayan masa mana dole." Sai ta yi murmushi, ta ce, "Allan da ya ba mu wacce ya karɓa kayansa, Allan da ya ba mu wacce aro ya karɓi kayansa." Daga nan kawai sai ya tashi, sai ya zauna. Da ya gege ce wanda inda an gaya mishi a bagatatan ba, sai da ta kawo lafazan da za ta karyawa zuciyarsa. Daga nan sai ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna." Sannan ta nuna mishi gawar yarinyarsa. To kaji yadda ake yi. Amma an kaka matan mu yau, rawa kai ya musu yawa. Wata za a inna lillahi wa inna ilaihi, ta kira, a kira babba ba gaba ɗaya ta mutu ruɗa unguwa, ba ta sa a ina yake ba. Kila a gawa biyu ba bai ta sani ba. Garin gaya mishi garin zuwa a rikice, mota ta bige shi ko kuma ya accident. Kaga an yi gawa biyu, ga wani a gida, ga wani a waje. To mata ba su da fiƙihu. To kaga yanzu irin wannan fiƙihun da wannan matan ta yi amfani da shi yana tabbatar maka da yadda ya kamata mata su biyar da mazajensu. Dan namiji kamar stayirin mota ne, kamar yaro ƙarami ne. In kin san hannunki, to za ki iya tuƙa shi da ke so. To yau mata ko sun je gidan wasu sun ga yadda wasu matan suke juya mazajensu, sai ta rantse ta maya ta ce wallahi boka take bi, bata yadda ba. In ta tashi mata mai da ta ita ce, "Allah, wani boka yake zuwa wajen shi ne?" Wallahi ba za ta ce kenan. Ita ya za a gaya mata wani boka take zuwa wajen sa, alhali ita wannan ba boka, a'a, iya hannunta ne. An fahimta? Iya hannunta ne. Wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata mutane su riƙa lura da shi. Mata, mata su gyara gidajensu. In ba haka ba, a banza a hofi za ku ɗaga ganin karuwai suna ƙwace mazajen naku. Allah kyauta. Malam sai ya ci gaba da cewa bayan ta yi ado, ta sha turare, sai ya ce wata ahadul fammi bisiwaki, ta ringa yawan ta wanke bakinta da aswaki. Wa bil miski, ta riƙa sanya miski, wa tayyib, ta riƙa sanya turare. Kar mace ta zamanto cewa idan mijinta ya kusance ta ya ji bashi bashi a tare da ita. Kin kashe kanki har lahira. Wallahi duk macen da ta yadda ta zama ƙazama a ɗakin mijinta, to magana ya gare, ta kashe aure. Zai zaman koyayi. Wata macen za a ganta wallahi budurwa ce, shekaranta nawa, amma ta bi ta yakule, ta yamutse, Ba kuma ba ne, ƙazanta ne. Sai ta ga dama za ta yi wanka, sai ta ga dama. Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau? Wa dawamu zina bi hadratihi, ya zama mace tana yawan zaunawa da ado a lokacin da mijin zai zo. Kuma na gaya muku liket din, idan sun yi adon ku daina yin shiru, ku riƙa magana, ku riƙa yin magana. In matan ku sun yi ado, ku faɗa musu cewa kun yi ado, kun yi kyau. Ma ba wai mace ta zo ta yi ado ta zauna ta kashe minti 30, minti 40 tana ado ba, sannan ka zo ka zauna ko kallanta ba ka yi ba, to akwai matsala. Gobe za ta ji daɗin. Wani lokaci ku ke koya ma matan ku kazanta ai, tunda in sun yi ba kwa yabawa. Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau? Wa tarku hal ghaiba wa ikramu wa tarkuha al ghiba. Sannan tabar yin gulma, tabarin gulma. Domin yanzu wannan ɗabi'ar ya zama jiki ga mata da maza ma baki ɗaya, shine gulma, gulmace gulmace. Wa ikramu ahlihi, sannan idan mace tana so ta mallake gida, ta dinga karrama ahalin mijinta. Ba wai ka san yanzu mata galibinsu sun fada a wannan jarabawan, shine sun maida ahalinta su ne ahali, amma ahalin mijinta ba ahali ba ne. Ɗan uwan mijinta zai iya zuwa, ba lalle ba ne a ɗauko ma abinci a bashi. Sai ga idan ya zo ana wani ɗaura fuska, ƙanin miji ya zo ko wan miji ya zo. Wata ma bata bar har uwar shi ba, ko uwar shi ta zo, shikenan. Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau? Wasu matan Allah ya jarabce su da wannan halin. Amma idan ƴan uwanta suka zo, wani lokaci mazan kuke ba da ma wannan, idan ƴan uwanta suka zo ana nan ana haba haba da su. Amma in ƴan uwan shi suka zo, ba abin da ya dame shi da ƴan uwansa. Ya zama duk abin da kasancewa zai taɓa ƴan uwanka a kanta, ka gaya mata ki adalci tsakanin ƴan uwanki da ƴan uwana. Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau? To idan kina girmama ƴan uwansa, to za a waye gare kin mallake gida, kin mallake dangi. Ko kuwa? Don wani lokaci idan kika mallake wato ƴan uwansa, zai zama to cewa ko kina cutar da mijinki ba yarda za su yi ba. Ko ya zo ya ce ma kin cutar da shi, ba yarda za su yi ba. Ce wacce kai ba yarda ba, mu kalle da take bana. Musamman ƴan uwa wanda suke zuwa daga ƙauye. To ka san su kuma ƴan ƙauye kallon renin wayo ake musu. Ya riƙa nuna su ba kowa ba ne, kaza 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 kaza. A'a, ƴan uwansa ne suka zo daga ƙauye, ki girmama su, ki mutunta su, a musu abinci, a hira, a girmama su. In za su koma a musu goma na arziki. Su kuma ƴan ƙauye suna da wani abu. In ka musu alheri, to in sau koma ƙauyen nan kaka kowane gida sai an ji an ban faɗa. Ai kuma kai saba na haka, to kowane gida sai ya san kai.